Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. In wannan sako za ku ji ofishin kula da kare haƙƙin ɗan adam ta duniya IHRC da ke Najeriya ta yi kira ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da yi wa mataimakin kwamishinan 'yan sanda da aka dakatar Abba Kyari afuwa domin tabbatar da tsaro a ƙasa. Ita wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya IHRC da ke Najeriya ta yi kira ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da yi wa mataimakin kwamishinan 'yan sanda da aka dakatar Abba Kyari afuwa domin tabbatar da tsaro ƙasa. A cewar hukumar, bayar da afuwar ga Kyari zai iya amfani wajen ƙarfafa tsaro da haɗin gwiwa a fagen yaƙi da laifuka, ganin kwarewarsa da irin ayyuka da ya gabatar a baya. A wani hannu kuma za ku ji rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta ceto wasu mutum uku da aka yi garkuwa da su bayan sun yi artaɓu da wasu da ake zargi sun yi garkuwa da su a wani mummunan musayar wuta da aka yi a tsaunin Shanga. Waɗanda aka yi garkuwa da su sun haɗa da Muhammad na samu na mata mai shekara 25, Gide na mata mai shekara 20 da Hamidu Alhaji na Mani mai shekara 35. An yi garkuwa da su ne a safiyar ranar 27 ga watan Yulin 2025 lokacin da masu garkuwa da mutane ɗauke da makamai suka mamaye ƙauyen Sankara da ke karamar hukumar Shanga. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar CSP Nafi'u Abubakar ya fitar a ranar Juma'a, ya bayyana cewa wannan ceton ya biyo bayan ɗaukar matakin gaggawa da jami'an 'yan sanda na yankin Shanga suka ɗauka, wadda ya haɗa da tawagar jami'an tsaro da suka haɗa da jami'in sojojin Najeriya, jami'an tsaro na Civil Defense da 'yan banga a yankin da mafarauta. Sanarwar ta ci gaba da cewa rundunar ta bi sahun masu garkuwa da mutane ne tsaunin Shanga, inda aka yi musayar wuta a tsakaninsu. Musayar wutan ta sa jami'an tsaron suka yi nasara kan masu garkuwar. Daga nan masu garkuwan suka tsere zuwa cikin daji da raunuka harbin bindiga. An kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su ne ba tare da wani rauni ba a ranar Alhamis 31 ga watan Yulin 2025 da misalin ƙarfe 3:30 na rana, kuma a hali yanzu suna samun kulawar likita kafin sake haɗuwa da iyalinsu, ya ce kwamishinan 'yan sanda CP. Ya ce kwamishinan 'yan sanda CP Bello M Sani ya yaba wa jarumtaka da kwarewa na rundunar, inda ya buƙaci dukkanin hukumomin tsaro da su ci gaba da haɗa kai. Ya nanata kudirin rundunar na kare rayuka da dukiyoyi a jihar. Kwamishinan ya kuma yi kira ga al'umma a yankin da su sanya ido tare da kai rahoto ga jami'an tsaro mafi kusa domin ɗaukar matakin gaggawa. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura.